Amfanin auren kenan, ka yi aure ka haifi ɗa, saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada, har su ma su mutu, za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse ba ne, ba reason ba ne. In mutum yana so ya yi aure, kai auren ka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. Kamar yaya? Baka da tabbacin cewa ma.
To da farko dai, kafin mu haɗa ku da Sheikh Musa Gashuwa ya fata-fata da ita wannan yarinya, bari mu fara namu tsokacin. A ga wanda ban sani ba, wannan da kuke gani wadda muka sa muku bidiyon ta nan take wannan surutu, to ɗaya ce daga cikin jarumai na masana'antar Kannywood wacce ake kiranta da Nafisa Abdallah. Da haka duk wanda suke kallon fina-finai na Hausa to sun san wace ce Nafisa Abdullahi. Tana daga cikin waɗanda tun suna da ƙuruciya sosai suka fara harkar fim ɗin har izuwa yanzu ma da ba wai ƙuruciyan ya gama ƙarewa gaba ɗaya ba, amma dai ta ɗan jima, inda ta yi auren da take zagi yanzu ya kai a ce tana da 'ya'ya sosai. To wannan ita ce dai Nafisa Abdallah, wanda ko a 'yan shirye-shiryen da ake na kwanakin nan ko wani shiri Ƙaddara ne ko wace tsiya ce da Labari Na, duka an sa ta a cikin wannan fim ɗin. Ina muku wannan bayani ne ga wanda ban san ta ba su gano ta. To kun dai ji abin da take faɗa akan aure. Maganganu na jahilci, wato maganganu marasa wato alƙibla, maganganu na shashanci, wanda ma ita mai wannan maganan idan ka saurara da kyau sai ka ce to wai ma ta san me take faɗa kuwa? Domin tana magana akan aure, tana kushe aure, irin kaman ba ta yarda da maganan ma a tsaya wani aure ko wannan ba. To amma ita ta manta da ba a yi auren ba da ba a same ta ba. Sannan ko da ba ta hanyar auren ba, ta manta dai dole ne ta hanyar auren, abu mai kama da auren aka yi aka same ta. Sannan inda ba a auren aka yi aka same ta ba, ta wani hanya aka bi wanda ba auren ba, to da tana nan cikin baƙin ciki da damuwa, inda ce duniya ta bayyana mata cewa ita an same ta ba ta hanyar auren ba ne. To ku duba wani jahilci, wai idan ka yi auren ma kana da tabbacin za ka sami yaro na garin da zai maka addu'a. To ta yaya za ka gane haka ba ka yi auren ba? Ai sai in ka yin ka mutu yaron bai yi ba, ya zama ba na garin ba. To shi kenan. Ko da a zahirance yaronka ba mutumin kirki ba ne, ba shi zai hana kuma Allah ya ƙi sa masa son ya maka addu'a ma in baka nan. To da haka mutum ko da ba na kirki ba ne misali ma, sai zo yana maka addu'an, yana iya kashe kuɗi a kanka da sauransu bayan ka mutu. Kai a gurinka na gari ne. Sannan tana magana wai tana da family wanda ita suna son ta, misali in ta mutu ba su, uban wa ya gaya mata haka? Su familin ta ya suka samu ba ta hanyar auren ba? Watan gaba ɗaya dabbanci ne a cikin wannan zancen nata. Abu ne wanda ko ta ina ma ka ɗauka sai kawai wawanci da sakarci ke damunsu. Ba kuma komai ba ne. An je an cika ƙwaƙwalansu da wasu lissafe-lissafe da tunane-tunane na banza. Kawai an samu son duniya da duniyanci. Irinsu ne waɗanda idan mata masu aure suke wato suka ɗauki shawarwarinsu, za su yi ta rabuwa da gidan mazajensu. Domin ita mace irinta samun mijin da ma zai aure ta wanda zai yi daidai da ita abu ne mai wahala. To tunda suna baƙin cikin aure abu ne wanda zai musu wahalan gaske, to gwara kowa ma ya rasa a yi mutuwan kasko. Wannan kawai shi ne. Tunda a yadda idonta ya buɗe da yawace-yawace a duniya, idonta ya buɗe Da yin abin da ta ga dama, ta shiga inda ta ga dama, ta fito inda ta ga dama, ta yi abin da ta ga dama a sanda ta ga dama. Kai ka san wannan, to ba kowane irin namiji ba ne zai iya aurenta ya jure halinta. To ka ga kuwa aure zai mata wahala. Dan ba wai maganan kuɗi ba, ko da kana da kuɗi, irin waɗannan wanda suka zama gagararru, wanda suka zama tofin alatsi ne ta hau kansu. Su ne gararan ba a wancan hotel ɗin, su ne gararan ba a wancan ƙasan, can ka gansu a cikin wancan ruwan suna, to ire-iren waɗannan wai ka aure su su zauna guri ɗaya, ko me za ka iya ɗauke musu wai na duniyan Allah nan ba za su iya ba. Kuma ba za su iya biyayyan aure ba. To don haka shi kenan gwara kowa ma ya rasa. Kuma daga ƙarshe idan tafiya ta yi tafiya, in Allah ya ba mu tsawon kwana gaba ɗaya, irin su ne akwai stage ɗin da in sun kai sun zama a idon duniya dai ga su nan, girma ya fara kama su. Abin da ke burge mutane a tattare da su ɗin ya ƙare. Masu ɗaure musu gindin su jawo su a je can waye yanzu ba ta su suke ba, su ma duniyar ta fara musu nisa. Sun canza salo, sun canza yayi. Tunda masu irin wannan ɗabi'a idan yarinya ta kai wani mataki watsar da ita ake a samo wacce ta fi ta ƙarancin shekaru da to masu ɗaure musu gindin ma sun ƙare, ko kuma su ma ta kansu suke ba ta su suke ba, ko kuma sun canza wannan. Ma'ana dai duniyar ta musu zafi. Abin da ake tinƙaho dama a hanyar banza aka samu wasu abubuwan an kashe kuma ta nan. To kuma sai ka ga an zo ana ta rara gefe, ana ta nadama na iskanci na banza wanda ba zai amfanar ba. To da haka mutane ya kamata su shiga taitayinsu, su daina watan biye wa shawaran irin waɗannan mutanen. Saboda in ban da jahilci da daƙiƙanci babu abin da ke kansu. Su ba su amfanar da kansu abin da zai zama musu alkhairi a nan duniya da lahirarsu ba, sannan kuma ƙoƙari suke wani ma kar ya amfanar da kanshi. Da haka muna muku fata alkhairi kuma da sharing wannan bidiyo. Bari mu haɗa ku da malam domin ya ci gaba da tsokaci wanda ke mai muhimmanci akan wannan al'amari.
Mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin wanda shike da tsawon minti 1 da saka da daƙiƙoƙi ba su wuce 2 ba, za ku samu wata yarinya a shahararriyar 'yar Kannywood wadda yake ta yi zantuttuka wanda yake kamar suka ne ga lamiri na aure. Dama ai ba mu ce miki aure dole sai kin yi ba. To tunda ba dole sai kin yi ba, me amfanin ki fito kina yaɗa wasu manufofi? Wa'annan manufofin da kike yaɗa su, wani saƙo ne kike so ki kai ma al'umma ta musulmai na duniya baki ɗaya, wani saƙo ne? Saboda haka ke dai ba ki da kamewar da za ki ce ke kin mallaki sha'awarki. Ba ki da wannan kamewar wallahi. Ba ki da wani addini na musulunci a zahiri wanda ake gani gare ki, duk abin da kike yi saɓanin ma addini ne. Saboda haka aure ko ki ko kar ki babu ruwan wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana annikahu sunnati, ya ce aure sunnata ne. Faman raghiba an sunnati faqad raghiba anni, wanda duk ya ƙi sunnata ko ya ƙyamace ta, ya ce haƙiƙa ni ne ya ƙi. To saboda haka kin ga ke yanzu kina nuna ƙiyayya ki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma mutumin da yake nuna ƙiyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna zahirin ƙiyayyarsa ne ga addinin musulunci. Wato wannan inda kike zuwa a ƙasashen wajen kina wato kwankwaɗo tsinanniyar guba ta babbaƙun Yahudawa masu faɗa da addini. Saboda haka irin wannan gubar ce kike sha, kike so ki fito ki dinga bayyana faɗanki da addini. Wannan kuma ya riga fage ne wanda ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin iyayenki. Wanda yake auren nan ta hanyar shi aka samo ki. Da aka samo ki, ke yanzu shiryayya ce, ke yanzu tsaye kike a addinin musulunci. Duk wanda ya san ki ya san ke ba shiryayyar mace ba ce. Ba wanda zai yi fatan ya haifi ya irin ki. Ba yake fata haka? Duk mutum arziki yana fatar Ya samu ya ta kwankwaɗi addini na musulunci, ya aurar da ita inda wato ya aurar da ita inda ya dace, domin ta je can gidan miji ta yi ibadanta. Domin aure ibada ne, zaman shi kuma ibada ne, addini ne. Kuma garaɓasoshin da suke cikin aure, wallahi in ba dan jahilcin ki ba, ba dan jahilcin ki ba da yanayin ki, da kin san garaɓasar da take cikin aure, wallahi summa tallahi da kin aje wannan shirman da ainihin yawon bariki, kin dawo kin yi auren ki. Dan yawon da kike yanzu yawon bariki ne, inda kike in kin mutu kin mutu mushe, ba ki da daraja ko kima. Mutuwa ce za ki yi mara daraja da kima. Ki dinga yawo bainar rijali, kina yawo wajajen iskanci, wajajen fasikanci. Shi ne ya fi ki aure wannan kadamin da kike a kai, kadamin banza da yofi. Hadisi wanda nake ganin mafi garaɓasa, mace ce fa idan ta yi aure ta kiyaye ainihi dukiyar mijinta, ta kiyaye ba sa saba ma mijinta, in mijinta ya umarce ta tana yi masa biyayya, kuma ta kiyaye dokoki na Ubangiji, wannan macen kawai ma ta shiga aljanna Ubangijinta. Abu mafi sauƙi, duk abin da addinin musulunci ya zo da shi mai sauƙi ne. Kina cewa wai yanzu in kin mutu akwai danginki wanda za su yi miki addu'a, wane ne? Ce miki aka yi addu'a da za su yi miki karɓaɓɓa ce, kuma kin shaida ko za su yi miki ko ba za su yi miki ba. Danginki daidai suke da ƴaƴayen da kika haifa. Saboda haka daman ba a matsa miki sai kin auren ba, kin sani ko kin yi auren ma za ki aihu ko ba za ki aihu ba. Tana iya ki yi auren ma ki ki aihuwa, kuma tana iya yiwa yanzu nan da kike barikin kuma ki aihu, ki samu ƴaƴa ta hanyar banza. Kuma wallahi ƙarya kike ki ce ke ba fasika ba ce, wallahi ƙarya kike, ke dai ba wata ba, wallahi ba ki da kamewa, ba ki da wata siffa ta kamala da za a ce ke kin iya riƙe kanki. Duk irin ko da ƴan iska daga jin lafuzzan maganganu, wallahi lafuzza ne wanda suke alamta ku fasikai ne, ba ku da alaka da addinin musulunci. Dan duk mata ga su nan wanda suka kwankwaɗi addinin musulunci, suka tafi tahfiz, suka samu karatu na alƙur'ani, suka tafi islamiyoyi, suka kwankwaɗi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka san fiqh, suka san menene addinin musulunci, tun daga matan aure har wa'anda ba na aure ba, wanda suka kama kansu ba su fitowa su dinga bayyana tsinannen kanki kamar kankara, ki dinga fitowa da shi waje da duk siffarki, ba ki da alaƙa da addinin musulunci. Saboda haka aure kuma addini ne. Saboda haka ki daina sa mana baki in ana magana a abin da ya shafi aure. Ki je can inda kike zuwa kike ganin ke wayiya ce, ki je can in ma addinin su za ki shiga, ki je ki shiga, in ma za ki ɗauki wani abu nasu ki je ki ɗauka, ki je ki tai. Muna Allahu subhanahu wa ta'ala ce mana yi fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa thulatha wa ruba. Saboda haka aure na umurni ne Allah yi. Saboda me? Saboda mutum yana da buƙata, haka mace ma tana da buƙata. Allah shi ya halicce mu, shi ya sani. Da haka shi yasa ake so a ƙulla alaƙar ta hanyar auratayya. Kuma ɗabi'a ne na ɗan adam, zaka ga yana son wancan, bai son wancan, kina son wancan, ba ki son wannan. Saboda haka sai Allah ya ba da dama ce fankihu ma taba, ku auri abin da ya muku daɗi, wanda kuke so, wanda za ku samu kwanciyar hankali. Sai ce minan nisa'i, daga cikin mata, ka samu wanda take son ka, kana son ta. In kun tashi ku auri bibbiyu, masna wa salasa, ko uku ko huɗu ku aura. Wani wuri yana cewa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya almawadda, soyayya da tausayin juna. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkaruna. Wannan akwai ayoyi, akwai ababen lura ga mutane masu tunani. Shi kuma aure menene hikima? Allah sai ce li taskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa akan mace. Mara aure bai da natsuwa, kamar yadda duk wanda ya ganki wallahi baki da natsuwa. Wannan kuma shine magana gaskiya.
Ba ki da natsuwa. Don wannan maganganun da kike yi shi ke alamta mana, yake nuna mana cewa ba ki da natsuwa. Daman kake aure, in ma hakkin yi aure, wallahi ba mu gode miki ba. Kada Allah sa ki aure. Saboda haka irin wannan tsinannen tunani, manzon Allah shi ya gaya mana yake cewa aure sunnar sa ne, duk wanda bai san sunnar Manzon Allah baya tare da manzon Allah. Saboda haka ke yanzu ba kya tare da manzon Allah, ba ruwan manzon Allah da ke sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya gaya mana kenan, an nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni, ko faqad ragiba an. Saboda haka in zaki je ki yi dandi, ki je ki yawon ki na banza na iskanci, wai ki samu ɗa, wai ba ɗa ba ka sani ba ko ba shi to amma ce zai baki ɗan. Kun yi da mai ba da ɗan ya ce ma zai baki ne? Ai sai ma an ce za a baki ɗan ma har za ki zo kina mutum suka ci da banza ne ake ba da ɗa. Ubanki, uban nan naki da uwan nan taki, ba auren ta uban nan naki yayi ba an ka aihe ki. Inda uban nan naki bai auri uwan nan taki ba, ana aihuwanki shedaniya. Kuma dama shi hikima aure abubuwa ne masu yawan gaske. Daga ciki akwai wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa. In ba a auren, ta ina ɗan adam zai wanzu a doron ƙasa? Hanya ce ta aure, hanya ce mai albarka wadda ake samun mutum ta wannan hanyar. Babu wata hanya wadda mutum zai alfahari da ita illa ka tashi kai kana da uwa da uba. Kenan ka tabbatar da an samu ka ta hanya mai kyau. To duka aure ibada ne. Abubuwan da ake samu cikin aure, ko da ibadodi kake yi, ruɓanya ma ake yi akan lokacin da baka da aure. Ke yanzu a zaman da kike yi a nan, wata irin ki da take da auren, abubuwan da take samu kullum na ladaddaki, wallahi ninkin balinki a kasa shi kashi 10 ko kashi 1 ba kya samu. In ma kin iya riƙe kanki ɗin. Ka yi ma mijinka biyayya, ga lada, ga Allah ya ce a yi, ga gashi kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ni dan kana kan sunnarsa. Sannan ga ainihin ibadodin da duk kai kana da aure sai an ruɓanya maka su. Saɓanin ke yanzu ki je ki ibada kanki. Saboda haka aure rahama ne. Mata ku je ku yi aure, ku daina zaman dadiro, ku daina zaman fasikanci, ku daina zama kuna biye ma irin wa'annan 'yan dandi, 'yan yawon tazubar. Irin wa'annan duk 'yan yawon tazubar da 'yan yawon dandi wanda ba san darajar kansu ba, masu yawon fasikanci, masu bin arnan naku na duniya, suna shiga cikinsu suna koyon mugun ra'ayi. Ka duba gani so da yawa za ga ana nuno ta ko ɗan kwali babu tana maganganu bainar rijal. Baki zo kin yi aure ba, kun koma gefe kina ainihin cuɗanya da mazaje. Kuma wallahi wallahi ke dai wannan baki, insha Allah baki iya riƙe kanki ke. Baki ma san ya ake ana riƙe kai ba, baki san komai ba a addinin musulunci. Shi yasa kike tashi, shi yasa kike faɗa da ababen da a addini. Aure addini ne, aure ibada ne. Saboda haka musulmi baya kin shi. Ke kuma kina bayyana kiyayyaki ga addinin musulunci, kina bayyana kiyayyaki ga ibada ta aure. Saboda haka kada Allah sa ki aure. In kina ma Allah, in dai har kin gwada ki aure, to sai in tsine miki. Kada ki auren mamana. Wa ya damu da ki? Wa ya damu da rayuwarki? Wace ce ke? Ke din banza da yafi nawa kike? Karan kaɗa miya ma irin ki. Saboda haka abin da ya sa muke fitowa mu kalubalanci irin wa'annan, wallahi saboda mata wa'ansu kar su biye ma ra'ayoyi irin na wa'annan, shi yasa muke fitowa muna magana. Amma idan ba haka ba, wannan wa zai tsaya ma ya saurare ta? Na farko ba kyau ba, ba komi ba, ba ta daga cikin wa'anda za ka ganta ma ka ce wai wannan wai wata mace kirki ce a cikin zaɓi da manzon Allah ya baka, ya ce tinkahul mar'atu li arba'in. Ya kawo ana auren mace saboda dukiyarta, saboda kyanta, saboda ma'abuciya daraja ce, saboda ma'abuciya addini ne, ka haɗa kai kaza kai kaza. Wannan in ka bibiya me take da shi cikin abubuwan da aka baka zaɓi wanda za ka aure ta? Kallata ka gani, kamar ka ɗaura ma kwarin wankin hula zani. Saboda haka Allah ka shirya mana al'ummomi.
Malam, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. To da fatan kun ji nasihar malam da kuma jawabansa.
Ita wannan wato matsayinta a wannan ɓangare, wato ya fi ƙarfin a ce wai irin ta yi kuskure ne ko a zo a mata nasiha ko wani abu makamancin wannan. Domin ita ɗabi'arta ne an sha wannan da ita. A kullum motsi kaɗan sai ta fito ta yi irin wannan maganganu. Tun ma suna kula ta sun daina kula ta saboda sun lura cewa ba ta da buri in banda kushe wannan ɓangare da kuma ƙoƙarin sa mutane mummunan ƙudiri a dangane da wannan ɓangare. So amma ala ayyi halin idan sun fito sun yi abin da suka ga dama na son zuciyarsu, to tanka musu ɗin da kuma warware ma wanda ba su sani ba wato sharrinsu da makircinsu ɗin yana da kyau. Da haka Allah ya saka malam da alkhairi, muna muku fatan alkhairi kuma da sharing. Mun gode.